BBC kuka kamo a shafinmu na bbchausa.com ko akan mita 13 da 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 87 ne aka binne a wani babban kabari a yankin Darfur. A Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci hukumar tsaron farin kaya ta DSS da ta saki gwamnan CBN da aka dakatar, Godwin Emefiele, ko kuma ta gurfanar da shi a gaban kotu. Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta NLC a ƙasar ta yi watsi da matakin gwamnatin ƙasar na samar da tallafin naira biliyan 500.
Biliyan 500 wasan kwaikwayo ne, ba inda zai je, ba mu yarda da shi ba. Muna nan muna tattauna tsakaninmu don da wa'adin da muka bata na cewa lallai lallai 'yan Najeriya na cikin wani hali, sai an magance wannan abu.
A jamhuriyar Nijar, kwamitin da gwamnatin ƙasar ta rataya wa nauyin gyaran huska ga kundin shari'a ne ya gabatar da sabuwar dokar hukunci mai tsanani ga masu neman jinsi ɗaya.
Kamar namijin da ya gwada yana son namiji ko macen da ta gwada tana soyayya da mace, za su fuskanci kaso wanda zai kai har shekara 5 kuma da tara wadda za ta kai har miliyan 5.
To shirin yana kunshe da waɗannan rahotannin hamma da ƙarin wasu, amma kafin nan Badamasi Abdulkadir Muktar zai karanto mana labaran duniya.
Dan siyasar Thailand mai ra'ayin kawo sauyi da ya lashe zaɓe a watan Mayu ya gaza samun ƙuri'un majalisar dokoki da za su ba shi damar zama Prime Ministan ƙasar. Pita Limjaroenrat da jam'iyyarsa sun jagoranci wata haɗaka mai kujeru mafi rinjaye a majalisar wakilai, amma ya gaza samun ƙuri'un da ya kamata ya samu a majalisar dattawan ƙasar. Ana sa ran majalisar za ta ƙara yin zaɓe a mako mai zuwa, kuma Mr. Pita zai iya tsayawa takara idan har jam'iyyarsa ta amince masa da hakan.
However, the debates have so far been dominated by another issue, Thailand's monarchy.
Wakilin BBC ya ce sai dai kuma kawo yanzu wani batun na daban ya mamaye muhawarar da ake tafkawa, wato batun masarautar ƙasar wadda ba a cika tattaunawa akan makomarta ba a majalisar ƙasar. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an binne akalla mutane 87 a wani babban kabari a yankin Darfur na ƙasar Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce tana da hujja mai ƙarfi da ke nuna cewa mayaƙan RSF ne suka aikata kisar. Ta kuma ce mayaƙan sun tilastawa jama'a zubar da gawawwaki a wani waje da ke kusa da birnin El Geneina, ciki har da na mata da ƙananan yara. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya yi Allah wadai da kisan da kuma yadda aka wulaƙanta gawawwakin bayan an kashe su. An fara wani taro a birnin Alkahira na ƙasar Masar a kan Sudan. A jawabinsa na farko wajen buɗe taron, shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya yi kira ga sojojin da ke faɗa da juna su bayar da damar wanzar da zaman lafiya a ƙasar. Ya nemi su janye don baiwa masu kai tallafi damar shiga ƙasar da kuma taimakawa jama'a. Wasu ƙasashe da ke maƙwabtaka da Sudan da ke halartar taron sun haɗa da Sudan ta Kudu da Chadi da kuma Jamhuriyar Tsakiyar Afirka.
Both rival parties are sending delegations, but previous regional and international.
Wakiliyar BBC ta ce ɓangarorin biyu masu faɗa da juna sun tura da wakilai zuwa taron, duk da cewa irinsa da aka yi a baya bai haifar da ɗa mai ido ba. An ci gaba da gwabza faɗa a fagen dagar gabashi da kuma kudancin Ukraine da suka hada da Kharkiv da Donetsk da kuma Zaporizhia. Jami'in da Rasha ta nada a yankin ya ce dakarun Rasha sun daƙile har-haren da Ukraine suka kai a wato har-haren da Ukraine ta kai a kusa da rafin Dnipro. A ranar Laraba, wani janar ɗin sojin Rasha ya ce an kore shi daga aiki bayan ya nuna damuwa akan yawan kisan da ake wa dakarun da ke ƙarƙashinsa.
Возникла ситуация сложная со старшим начальством, когда надо было
Janar Evan kenan yake cewa mun shiga wani yanayi tsakanin manyan jami'an soji, kuma na tsinci kaina cikin mawuyacin hali, amma na faɗa masu gaskiya, don haka aka sallame ni daga aiki. Wani kwamitin Majalisar Dokokin Birtaniya ya yi kakkausar suka kan rashin ɗaukar matakin gwamnati da ta yi a game da barazanar tsaro da China ke yi.
Inda ya yi zargin cewa ba a ɗauki hanyar da za a samar da mafita ta dindindin akan batun ba. Kwamitin na tsaro da tattara bayanan sirri ya ce an bar China ta yi kutse cikin dukkanin sassan tattalin arzikin ƙasar, yayin da gwamnati ta gaza gano haɗarin da ke tattare da hakan. Ya kafa hujja da yadda China ta kame ta yi kane-kane a ɓangarorin da suka hada da na ilimin jami'a da harkar zuba jari da masana'antu da kuma gine-gine. Sai dai kuma gwamnatin ta ce ta ɗauki dukkan matakan da suka dace don maganin duk wata barazana daga ɓangaren China. To ƙarshen labaran kenan.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da ya karanto mana labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni. An fara wani taro a birnin Alkahira na ƙasar Masar akan Sudan. A jawabinsa wajen buɗe taron, shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya yi kira ga sojojin da ke faɗa da juna da su bayar da damar wanzar da zaman lafiya. Taron na zuwa ne daidai lokacin da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 87 ne aka binne a wani babban kabari a yankin Darfur na ƙasar Sudan ɗin. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A wata alama da ta bayyana a fili cewa da gaske suke wajen ganin an kawo ƙarshen tashin hankalin da ke faruwa a ƙasar ta Sudan, ƙasashe huɗu na yankin gabashin Afirka da ƙasar Kenya ke jagoranta na gagarumin yunkurin aikewa da dakaru don kare fararen hula tare da tabbatar da ganin cewa kayan agajin jin kai sun kai ga miliyoyin mutanen da suka makale a yankunan da ke fama da yaƙin. A halin da ake ciki, ƙasar Masar na karɓar bakuncin wani taron koli na ƙasashe makwabtan ƙasar ta Sudan don tattauna hanyoyin kawo ƙarshen tashin hankalin tsakanin sojojin na Sudan da na dakarun rundunar RSF. Amurka da Saudi Arabia sun ce za su bullo da sabbin shawarwari a cikin kwanaki masu zuwa. Za kuma su yi ƙoƙarin shigo da haɗaɗɗiyar daular Larabawa cikin tafiyar, wanda ke da matuƙar muhimmanci saboda ana yi wa ƙasar kallon babbar mai marawa rundunar RSF baya, kana kamar yadda wasu rahotanni suka nuna tana ci gaba da tallafa musu da makamai. Sai dai kuma ƙasar ta haɗaɗɗiyar daular Larabawan bata mayar da martani game da waɗannan rahotanni ba. Amma kuma tabbatar da samun yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu masu fafatawa da juna zai kasance wani abu mai cike da sarƙaƙiya, a yayin da ba su nuna wata alama ta amincewa da komai ba in baya ga burin samun galabar soji tun bayan barkewar tashin hankalin a tsakiyar watan Afrilu.
To a gaishe da Bilkisu Babangida da wannan rahoto da ta haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci hukumar tsaron farin kaya ta DSS da ta saki gwamnan babban bankin ƙasar da aka dakatar, Godwin Emefiele, ko kuma ta gurfanar da shi a kotu. Kotun ta ce tauye 'yancin Mr. Emefiele ne ci gaba da tsare shi ba tare da yi masa shari'a ba. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Babbar kotun tarayyar, wadda mai shari'a Hamza Ma'azu ya jagoranci zaman nata, ta baiwa hukumar tsaron farin kaya ta DSS wa'adin mako ɗaya ta saki gwamnan babban bankin Najeriya da aka dakatar, Mr. Godwin Emefiele, ko kuma ta shirya tuhumar da take masa ta gurfanar da shi gaban alkali domin a yi masa shari'a. Mai shari'a Hamza Ma'azu yayin yanke hukunci ya ce tauye hakkin Mr. Emefiele ne ya ci gaba da tsare shi da hukumar DSS ɗin ke yi ba tare da an yi masa shari'a ba. Tun a ranar 10 ga watan Yunin da ya wuce ne hukumar DSS ɗin ta cafke gwamnan babban bankin Najeriya da aka dakatar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya dakatar da shi. Kana ya ba da umarnin a gudanar da bincike akan ayyukan babban bankin yayin zamaninsa. Iyalai da makusanta Mr. Emefiele da kuma lauyoyinsa sun ce an yi shamaki, ba sa samun sukunin ganawa da shi ko ziyartarsa. Don haka ne suka yanke shawarar zuwa gaban alkali domin su nemi hukumar DSS ta shafa masa lafiya. Cikin waɗanda suka shigar a cikin ƙarar har da babban lauyan gwamnati da kuma darakta janar na hukumar DSS. Sai dai lauyan hukumar DSS ya ce abin da hukumar ta yi bai saba wa ka'ida ba, tunda sai da hukumar ta nemi izinin ci gaba da tsare shi har zuwa lokacin da za ta kammala bincike daga babbar kotun majistare. Duk da cewa ya shafe kusan shekara 10 yana shugabantar babban bankin Najeriya, Mr. Emefiele dai kuransa ta yi kuka ne a shekarar da ta wuce, wato ta 2022, lokacin da babban bankin ya bijiro da shirin sauya wasu takardun naira da dakatar da aiki da sabbin takardun kuɗin cikin kankanin wa'adi. Matakin da 'yan ƙasar suka yi ta kokawa da shi. Hatta shugaban Najeriya mai ci sai da ya soki lamirin matakin lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, yana zargin cewa an yi ne domin a kai shi ƙasa. Kamar Mr. Emefiele, shi ma shugaban hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati, Abdulrashid Bawa, wanda shugaban Najeriya ya dakatar tun a tsakiyar watan Yunin da ya wuce, shi ma yana hannun hukumar DSS ɗin. Hukumar DSS ɗin dai bata faɗi dalilan kama shi ko kuma abin da ta gano ba, kuma wannan ne yasa ta bar wasu 'yan ƙasar suna ta canki-canki.
Inda wasu ke cewa ba zai rasa nasaba da batun sauya takardun naira ba, saboda 'yan siyasa da dama sun ga haza sakamakon sauyin takardun kuɗin. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To har ila yau a Najeriya, Majalisar Wakilan Ƙasar ta amince da yi wa dokar da ta ba da damar samar da ƙaramin kasafin kuɗi ta 2022 gyara, domin shigo da buƙatar Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta samar da naira biliyan 500 daga kasafin domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatinsa ta yi. An da yi wa buƙatar gyaran karatu na farko da na biyu da kuma na uku duk a jiya Laraba, yayin da aka amince da ita a ɗazu. To sai dai ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar sun yi watsi da matakin samar da tallafin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka. Kwamaran Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta NLC, ya yi min ƙarin bayani.
A dama mun gaya wa 'yan Najeriya a baya, a duk wani shirye-shirye kusan yaudara ce, ba abun da zai amfani wani ba ne. A mun yi wannan magana kuma muna kan bakanmu kuma mun faɗa. A magana ta gaskiya shine ana maganan za a ware naira biliyan 500 da shauransu. In kin duba, muna da sama da mutum miliyan 200 da wani abu a ƙasar nan, wanda a lalace a ce ma miliyan 100 da shauransu. To kin ga bai wuce a ce magana ba ne ta 6,000 ko ta 7,000. Kuma in kika duba, zuwa yaushe za a iya yin shi? Na menene za a yi?
Ki duba. Amma Comrade, ku ne kuka buƙaci gwamnatin nan da ta nema wa talakawa da kuma ma'aikata tallafin da zai rage masu raɗaɗin cire tallafin man fetur. To gashi kuma gwamnati ta yunƙuro za ta yi hakan, kuma kun ce ba ku goyon bayan haka. Shin to ku me kuke so gwamnati ta yi kenan?
Maganan gaskiya shine maganan ma cire tallafin mu ba mu yarda da ita ba. Ai mun faɗa, ai cire tallafin nan muna kan bakanmu. Mu a ƙungiyar mu ta NLC a mun yi watsi da wannan wato ƙari da aka yi kwanci wannan janye wannan tallafi. Tunda magana nake da ke, har yanzu muna kan bakanmu. Ba don kotu ba ne ta kawo wani takarda na maganan dakatar da yajin aikin da muka shirya, mu tuni da mun shiga yajin aiki a Najeriya. So maganan
To amma kun ba gwamnati ka'idoji da sharuɗan cewa ga abin da kuke so.
To ai ka'idan da sharuɗoɗin da muka ba su duk babu wanda aka bi. Ai maganan cewa ma a cire tallafin, cewa muka sai an bi wannan sharuɗa. Na ɗaya, wajibi ne a tabbatar da cewa an gyara makarantu da asibitoci da kuma a inganta rayuwar mutane da kuma kawo musu motoci na sufuri da abubuwan more rayuwa, kuma a gyara cewa wayannan refineries din da suke kasa, kuma a kirkiro sababbi. Wannan shine abubuwan da muka gindaya gwamnati
To yanzu gashi dai an cire tallafi, kuma gashi gwamnati ta yunƙuro za ta samar da wata hanya da za ta rage raɗaɗin talauci, gashi kun ce ba ku goyon bashi. To ku me kuke son kenan gwamnati ta yi maku?
Naira 4,000 shine zai rage talla abin nan talaucin da mutane suke ciki? Ƙarin da aka sa yanzu, nawa ne ake hawa mota a misali daga nan Abuja zuwa Kubwa zuwa Mararraba zuwa Nyanya da shauransu? A sai a duba, ai an ninka abin da ake a karɓa ne. Magana ta gaskiya shine 'yan Najeriya suna cikin wani hali. A maganan wannan tallafi na naira biliyan 500 yaudara ce, ba inda za ta.
Kowane tsari kuke son gwamnati ta bi?
Tsarin da muke so shine biliyan 500 wasan kwaikwayo ne, ba inda zai je, ba mu yarda da shi ba. A ware kuɗaɗe da aka san zai rage raɗaɗin mutane na talauci, ya kamar yadda suke faɗa. To ina mai tabbatar miki duk wannan ba za ta saku ba, ko ba mu yarda ba. Muna kan bakanmu mu a kungiyance, a ƙungiyar kwadago ta NLC. Ba mu ce ban kira miki wata ƙungiya ba, mu ba mu yarda ba.
To kenan akwai wani mataki kenan da za ku ɗauka a ƙungiyance kan hakan?
A insha Allahu matakai ma muna nan muna tattauna tsakaninmu, za mu kullo da wannan abu nan ba da jimawa ba. Dan da wa'adin da muka bata na cewa lallai lallai 'yan Najeriya na cikin wani hali, sai an magance wannan abu.
Kwamar Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 3 da kusan minti 14 a Najeriya da kuma Nijar. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar maku da shirin rana daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Ghana, inda hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwarta kan korar ɗaruruwan 'yan Burkina Faso da ke neman mafaka a ƙasar. Amma yanzu bari mu je Nijar, inda kwamitin da gwamnatin ƙasar ta rataya wa nauyin gyaran huska ga kundin shari'a ya gabatar da wasu shawarwari na hukunta 'yan maɗigo da luwaɗi da kuma auren jinsi, har ma da waɗanda suka halarci ɗaurin auren. Sabuwar dokar da kwamitin ya samar ta tanadi hukunci mai tsanani ga dukkan ɓangarorin. Ga Ma'ila Isufu da ci gaban rahoton.
Bayan da ya kwashe watanni da dama yana gudanar da aikin sa ne, kwamitin da ke da alhakin yin nazari da samar da sabon kundin shari'a domin daidaita ƙa'idojin laifuka da na hukunta laifukan ya gabatarwa gwamnati da sakamakon aikin. A cikin sabon kundin mai ayoyin doka 609 sabanin tsohon mai ayoyin doka 408, kwamitin ya gabatar da shawarwari da dama. Sai dai abin da ya fi jan hankalin al'ummar ƙasar ta Nijar shine ayoyin doka masu hukunta laifukan maɗigo, luwaɗi da kuma auren jinsi, kamar yadda shugaban wannan kwamiti Usaini Jibaji Mamman Sani ke cewa.
Article na 387 zuwa 391, musamman bisa zancen 'yan maɗigo ne da 'yan luɗu muka yi. Kuma menene ya sa kwamiti nan ya yi wannan nazari? Da mun gani ƙasarmu ta Nijar ƙasar musulmi ce, amma sai muka gani cikin 'yan shekarun nan ko 'yan watannin nan akwai wani muguwar tabi'a wadda take nan take shigowa cikin ƙasar Nijar. Tabi'o'i ne wanda mu ba mu san su ba ga kakanninmu daga iyayenmu, kuma ba mu san su ga addininmu ba. To suna nan suna shigowa cikin ƙasarmu ta Nijar kuma suna bunƙasa. Har ya kai da akwai wasu 'yan wata ƙasa in an koro su daga can ƙasar sai su zo nan ƙasar Nijar suna neman mafaka. Tunda sun san ƙasar Nijar ba mu da dokoki wanda suka hana wanga harkar luɗu da maɗigo.
To ko waɗanne irin hukunce-hukunce ne kundin ya yi tanadi ga waɗanda za a samu da aikata wannan laifi? Usaini Jibaji Mamman Sani ya ƙara yana cewa.
Kamar namijin da ya gwada yana son namiji ko macen da ta gwada tana soyayya da mace, za su fuskanci kaso wanda zai kai har shekara 5 kuma da tara wadda za ta kai har miliyan 5. In ya kai suna lalata tsakaninsu kenan, banda soyayyan ma a ce suna lalata tsakaninsu, to kasan nan za a limka shi har biyu, taron nan ma za a rimka ta. In ya kai namiji ya armi namiji ko mace ta armi mace, nan kason daga shekara 10 har zuwa shekara 20.
Ko a ɓangaren 'yan majalisar dokoki, Honorable Nana Juba Haruna Mati ta jagoranci wani yunkuri da ya samu amincewar 'yan majalisar na neman gwamnati ta ɗauki wani ƙudurin domin hukunta masu aikata laifukan na maɗigo da luwaɗi. Na tambaye ta ko sun gamsu da shawarwarin wannan kwamiti.
Gamsuwanmu ba ita ce abun dubawa ba, gamsuwar al'umma. Tunda ai wannan abun da ake yi, yanda kika san aike ne kenan, in al'umma ta gamsu mun gamsu. Sannan kuma akwai abin gyara, mu dai muna sauraron al'umma, kuma insha Allahu ta'ala za mu aiki tare da ita. Kenan saboda haka nan ba za mu taɓa gushewa ba akan abin da al'umma take ciki, akan abin da al'umma take so, sannan kuma akan abin da ya kamaci ita al'umma. Mu muna yi ma gwamnati zaton alkhairin cewa ta fi mu sanin abin da ya kamata da ɗan Nijar. Kenan cewa ko da wa zai kirari daga wani wuri kuma ko ma wane ne, mun tabbatar da tana iya tsayin daka don ta kare ma al'umma mutuncinta.
Sai dai fa bata tsaya nan ba, in ji shugaban kwamitin gyaran huskar na kundin shari'a. Hatta waɗanda suka halarci taron ɗaurin auren na jinsi za su hukunci shari'a, sannan kuma ƙungiyoyin da ke kare su bayan rushe su, shugabannin ƙungiyoyin su ma an masu tanadin nasu hukuncin. Ko da yake, in ji Hussein Jibaji Mamman Sani, shawara ce suka ba da, bata riga ta zama doka ba.
To a gaida Cima'ila Isufu da wannan rahoto nata. Rikicin kabilanci a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filatan Najeriya na ci gaba da yaɗuwa, inda har ya kai ga an rufe kasuwar kayan masarufi ta Mangu da ke ci duk ranar Juma'a. Wannan matakin rufe kasuwar ya shafi dubban mutane da sauran ƙabilu da ke kaiwa da fataucin kayan masarufi da suka hada da masara da gyada da wake da sauransu zuwa sassa daban-daban na ƙasar har ma da sauran makwabta ƙasashe. Ga ci gaban rahoton tare da Zubairu Ahmad Kasarawa.
Rikicin da ya soma a matsayin na manoma da makiyaya na neman canza sabon salo, inda yake neman shafar kasuwancin kabilu daban-daban da suka hada da Hausawa da Fulani da Mwaghavul da Jukunawa da sauran kabilun jihar da ma baki. Wannan ya biyo bayan sanarwar rufe kasuwar Mangu da ke ci a duk ranar Juma'a da aka yi a jiya, matakin da ya ja wasu daga cikin 'yan kasuwar bayyana damuwarsu, kamar yadda wani da ya nemi a sa kai sunansa ya shaida BBC.
Ba gaya mana wani dalili ba. Ba wani bayani, an gaya mana ba za a ci kasuwa ba. To kaga wani lokaci su 'yan ƙasa suna ɗaukan dokar, sai su ɗaukan ta su ringa nuna cewa suna da iko, su ringa tara wasu mutanenmu suna musu by force. Abubuwan da yake faruwa ba shi ne ake doka a kai ba, sai a sa mutum ana koransa ya zama kamar dabba, ana mishi walakanci.
Suwa suka ɗauki wannan matakin fitar da sanarwa? A hukumance ne gwamnatin jihar ce ko kuma wasu mutane ne na daban?
To, sarkin kasuwa ne ba da ikon wai kara ci kasuwa. Mu ba mu samu wani magana a hukunci ba.
To amma kuma sarkin kasuwar ta Mango, Sunday Dazan, ya ce sun ba da umarnin rufe ta ne a bisa dalilai na tsaro.
A yadda muke ganin yanayin tsaro Mangu, ganin da abubuwa da suke faruwa, shine muka ce to in dai haka ne, maganar cin kasuwa za a ɗan dakatar da shi, saboda wancan juma'an an ɗan samu ɗan su a ɗan samu damuwa, mutane suna gudu a cikin kasuwa da cewa kaman 'yan ta'adda suna son su shiga kasuwa.
A bisa bayanan da muke samu, an sanar ne kawai haka bagatatan ba tare da sanar da mutane ainihin dalili ba, kamar ba ku kira mutane kuka zauna da su kuka ce kun rufe kasuwa saboda tsaro ba, kun yi sanarwa ne kawai kai tsaye.
A'a, mu mun kira mutane mun sanar da su. Mun sanar da su cewa ba za a ci kasuwa ba. Ba yau ne muke kulle kasuwar nan ba. Wannan karo na uku kenan. Tun jiya ake sanarwa mutane domin su sani kuma da dalilan da ya sa za a kulle kasuwar.
Ya halin zamantakewar kabilu daban-daban, tunda akwai kabilu daban-daban a kasuwa, za a samu Hausawa da Fulani da Mwaghavul da sauransu. Yanzu kusan akan ba kowa damar sakewa ya kasuwancinsa ba tare da an ware shi a matsayin yana dan wata kabila ba.
Mu ba ma wannan abin. Mu kasa ne wanda kowa ya santa daga son zaman lafiya. Kuma mu koma daga ina ka zo a kasuwan Mangu, za mu karɓe ka hannu biyu.
Kasuwar Mango da ke ci duk ranar Juma'a ta haɗa kabilu daban-daban daga kowane sashi na Najeriya da makwabtan ƙasashe, wadda galibin abubuwan da ake hada-hadar ciniki a cikinta sun haɗa da masara da dawa da gyaɗa da sauransu. Rufe wannan kasuwar ba ƙaramin koma baya ba ne ga tattalin arzikin jihar ta Filato da ma ƙasa baki ɗaya. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To kan batun tsaron ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Matsalar tsaro na ci gaba da ta'azzara a Najeriya, inda wani rahoto ya ce ɗaruruwan al'umma ne suka mutu cikin wata guda sakamakon hare-haren 'yan bindiga da rikicin ƙabilanci da na makiyaya da manoma.
Akwai akalla mutum 854 wanda aka kashe a watan. Sannan sace-sacen jama'a don karɓan kuɗin fansa mutum 200 ne da 39 daga mutum 168 wanda aka sace a watan Mayu, kaga kenan an samu ƙari.
Ya matsalar tsaron take a yankin ku? An samu sauƙi ko ƙaruwa ta yi? Waɗanne matakai ya kamata gwamnati ta ɗauka domin kawo ƙarshen matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To da fatan za a kasance da mu ta hanyoyin da aka saba. Yanzu kuma bari mu je Ghana, inda hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwarta kan korar ɗaruruwan 'yan Burkina Faso da ke neman mafaka a ƙasar. Hukumomin Ghana sun ce suna gudanar da wani shiri a arewa maso gabas na ƙasar domin kakkaɓe duk wasu mutanen da suka haɗa da 'yan ta'adda da masu taimaka masu da kuma waɗanda ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ga fasarar rahoton Thomas Naadi.
A wata sanarwa, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ta yi kira ga mahukuntan ƙasar ta Ghana da su dakatar da wannan tasa ƙeya ta musamman mata da ƙananan yara. Ta kuma yi kira ga gwamnatin da ta mutunta ƙa'idojinta a ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa. Mutane fiye da 20,000 ne aka bayyana a matsayin waɗanda ake zargi 'yan ta'adda ne da kuma bakin hauren da aka kora daga yankin arewa maso gabashin ƙasar ta Ghana zuwa makwabciyarta ƙasar Burkina Faso a ayyukan samami na tabbatar da tsaro da ke gudana. Akwai rahotanni game da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da ke kafa sansanoninsu a yankunan kan iyakoki masu nisa a arewacin ƙasar ta Ghana sakamakon samaman da rundunar sojin ƙasar Burkina Faso ta gudanar. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Ghana ta shaidawa BBC cewa mutane fiye da 3,000 masu neman mafaka ne aka yi wa rajista, amma kuma babu wanda aka tasa ƙeyarsa zuwa gida ƙasarsa. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana haɗa kai da ƙasar ta Ghana don tallafawa 'yan gudun hijirar ƙasar Burkina Faso fiye da 8,000 da suka tsere wa tashin hankali. Ƙasar ta Burkina Faso dai, makwabciyar ƙasar Ghana daga gabashi, na fama da hare-haren mayaka masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama da suka kwarara daga ƙasar Mali a shekarar 2015. Hakan da ya haifarwa da mutane fiye da miliyan 2 rasa matsugunansu.
To a gaishe da Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Thomas Naadi.
Mai tsaron ragar mata ta Afirka ta Kudu Andile Dlamini na shirye-shiryen shiga gasar cin kofin duniya ta mata ta FIFA tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar. A cikin 2021 an tilasta Andile ta ɗauki hutu daga wasan ƙwallon ƙafa na tsawon watanni 6, kuma akwai lokacin da ta yi ta sake-saken cewa ƙarshen sana'ar ta ya zo kenan. Ya shekaru 30 da haihuwar ta tattauna da BBC game da yadda ta samu kanta cikin wani yanayi mafi wahala a rayuwarta.
An san Andile Dlamini a matsayin mafi kyawun 'yar wasar ƙwallon ƙafa mai tsaron gida ta Afirka, amma ƙwarewarta bata tsaya a filin wasa ba. A cikin ƙaramin ɗakin naɗa sauti a Johannesburg ta yi waƙar bishara mai suna Kuleboga, wanda ke nufin "Na gode Ubangiji." Ta faɗi hakan a cikin harshen ƙabilar Tswana. Ta ce ta rubuta waƙar ce saboda tana da abubuwa da yawa da za ta yi godiya kansu. A cikin watan Mayu shekara ta 2021, Dlamini ta haɗu da bugawar zuciya saboda harbuwar da cutar COVID-19, wanda ya tilasta mata dakatar da wasan ƙwallon ƙafa na tsawon watanni 6.
It was a very painful experience. I thought I was losing my life.
Abu ne mai sosa rai sosai. Ina iya rasa raina ne. Akwai lokacin da na tambayi mahaifiyata, "Mama, bari in tafi, na gaji." Ban san yadda na tsallake wannan siraɗi ba. Kiɗa ya taka rawar gani sosai wajen farfaɗowa ta.
Shin kin taɓa kawo tunanin zaki sake buga ƙwallon ƙafa?
I didn't think I would play football ever again. And I don't think the doctors also thought.
Ban yi tunanin zan sake buga ƙwallon ƙafa ba, kuma bana jin likitocin ma sun kawo tunanin zan sake buga ƙwallon ƙafa. Sun yi mamakin yadda na warke da sauri fiye da yadda aka saba.
A cikin watan Oktobar shekara ta 2021, bayan samun cikakkiyar murmurewa, Dlamini ta dawo fagen fama tana ci gaba da lashe kofunan nahiyoyi biyu, da farko tare da kulob ɗin Sundowns, sannan tare da tawagar ƙasar Banyana Banyana. Murmurewar Dlamini ta samu daga ƙungiyar da kan jajirce da gwada ƙwarewarta kafin haɗuwa da abokan karawarsu. Kafin kowane wasa, waƙa ta kasance wata kafa da take ƙara zaburar da su.
Music is life. It connects, it motivates, it heals.
Kiɗa shine rayuwa, yana isar da saƙo, yana ƙarfafa zukata, yana warkarwa, kuma wata hanya ce ta haɗa wasanni da fasaha. Wannan kyakkyawan haɗi ne.
Shekaru 2 bayan haka kuma, idanun Dlamini yanzu ya karkata ga gasa mafi muhimmanci a cikin sana'arta, wata gasar cin kofin duniya ta FIFA mai zuwa da za a shirya a Australia da New Zealand daga 20 ga watan Yuli.
This time around, we're going as African champions with experience.
A wannan karo za mu tafi a matsayin zakarun Afirka da ke gogewa, kuma kocin yana da ƙwarewa sosai ta shiga gasar cin kofin duniya ta farko a shekarar 2019. Ba ma nuna ɗagawa a kai. Mun san cewa a ƙarshen rana shine karawa da abokan wasa, kuma ƙungiya ɗaya ce za ta yi nasara.
Kalaman Andile Dlamini kenan, mai tsaron ragar mata ta Afirka ta Kudu. To yanzu kuma ga Badamasi ɗauke da kanin labarai.
Dan siyasar Thailand mai ra'ayin kawo sauyi da ya lashe zaɓe a watan Mayu ya gaza samun ƙuri'un da ya dace ya samu domin zama firaministan ƙasar. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an binne akalla mutane 87 a wani babban kabari a yankin Darfur na ƙasar Sudan. An ci gaba da gwabza faɗa fagen dagar gabashi da kuma kudancin Ukraine da suka hada da Kiev da Donetsk da kuma Zaporizhia. Ta wani kwamiti na Majalisar Dokokin Birtaniya ya yi kakkausar suka kan rashin ɗaukar mataki na gwamnati a game da barazanar tsaro da China ke yi ga ƙasar.
To mun gode, mun gode Badamasi Abdulkadir Muktar. To masu saurare, duka duka da haka muka ka ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin wadda ta shirya shirin, Raliya Zubairu, sai Ahmed Wakili da ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabir Runka daga sashen Hausa na BBC.